Rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum
assalam wa rahmatullahi.
Kamar yadda aka faɗa, sunana dai Muhammad Kabir Haruna Gombe. An haife ni a wani ƙauye da ake cewa Kuri a ƙaramar hukumar Yamaltu Deba a cikin jihar Gombe. Sannan an haife ni a ainihin ranar 1 ga watan Julai 1969.
1969.
A wannan lokaci a ƙauyenmu a nan na yi makaranta ta primary, sannan na zo Gombe ne makarantar sakandare. Daga nan dai aka wuce aka ci gaba da yin karance-karance, amma dai duka karance-karancen da suka kai mu makaranti duka karance-karance ne da suka shafi boko. Abinda mutane suke da interest a kansa shine karance-karance da muka yi na addinin Musulunci. Allah ya sa na fito daga gida na malanta, gida na ilimi. Kakana Malam Abdullahi Mai Jalalaini babban malami ne wanda a karkarar mu ba yi babban malami kamar shi ba. Shine babban limamin masallacin Juma'a na garin mutum a wancan lokaci. Sannan shi ya karantar da mahaifina, kuma ya ɗauki yarsa ya ba mahaifina aure saboda ƙoƙarinsa ya gani da hazaka wajen neman ilimi. Saboda haka shi ma mahaifinmu ya tashi a matsayin ɗan kasuwa kuma malami mai karantarwa. Har sanda ya bar duniya, babban makaranta ce a ƙofar gidanmu inda yake zaunawa, ɗalibai daga ko'ina a zo da littattafai irin su Muktasar, irin su Askari, irin su Ishimawi, Izziya, Risala, Ibn Rushd, Ibn Ashir, Sha'irai da sauran dai littattafai da na fiqihun Malikiya da na luga waɗanda muka saba karantawa a ƙasar Hausa, kuma karanta su shine yake mai da mutum ya zama malami ko ya zama shehun malami. Irin wayannan littattafai su yake karantarwa har Allah ya karɓi rayuwar shi. Bayan Allah ya karɓi rayuwar shi, akwai ƙanina Muhammad Muktar, shi ci gaba da riƙe wannan makarantar, saboda shi ma ya samu yin karatu a wajen mahaifinmu, da wannan ya ci gaba da karantarwa har shi kuma Allah ya karɓi rayuwarsa yanzu bai wuce 'yan satuttuka da suka gabata ba. Kenan dai abin da nake so in nuna shine na fara karatu tun daga gaban iyaye, daga nan aka fara shi har zuwa lokacin da muka zo muka shiga Islamiyya. Ni na yi primary school ta ƙungiyar Izala. So yanzu haka ina da certificate na wani primary ta Izala da na yi da sa hannun sakataren ilimi na ƙungiyar Izala na Gombe Local Government a wancan lokaci. To daga nan aka ci gaba da karatu, ko muna karatun boko din ana yin karatun addini. Na haddace Qur'ani tun ina makarantar secondary, kuma na yi science secondary school ne, amma dai wannan bai hana ba. Na wakilci tsohuwar jihar Bauchi a masabaka ta gasar karatun Alkur'ani tun daga matakin karamar hukuma, mataki na jiha, har zuwa mataki na ƙasa a matakai daban-daban. Tun muna izo 20 aka dawo izo 40, har muka kai lokacin da za mu wakilci jihar a izo 60 da tafsiri. Ma'ana dai an yi ta karance-karance a wajen maluma ne. Bayan na gama secondary school, maimakon na wuce abin da makaranta kai tsaye, sai na ga akwai buƙatar mu tsaya mu ƙara gyara tilawa ta Alkur'ani mai girma, kuma a ƙara samun wani mataki na karatun kamin a ci gaba. Wannan yasa daga Gombe na koma birnin Kano, inda muka yi karatu a wajen wasu manya-manyan maluma da suka shahara wajen ilimi. Wasu maluma mun yi karatun fikihu a wajen su, wasu mun yi karatun luga, wasu kuma mun yi karatun Alkur'ani mai girma da tafsirinsa da uslubansa da ilimin mukansa. To haka dai ake ta yi, kuma da har yanzu ɗaliban ne, kuma har yanzu karatun ake.
To madalla, mun gode. Wani takaitaccen tarihin ka ke.